Sauka gare su, rahama ta zakke musu, mala'iku sun kewaye su, Allah ya ambace su a cikin waɗanda suke wajensa, wato jama'a maɗaukakiya.
وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله.
Muslim ne ya ruwaito hadisin. To alhamdulillahi an gama bayani akan abin da aka kawo shi a nan na farlar Ƙur'ani da farlar surorin Ƙur'ani, sai mu aje karatun a nan a tashi akan babun farlar alwala. Tun daga ita ne ake fara sallah. Masu hankali ba wai sai sun yi kabbara ne suke fara sallah ba, tun a alwala ne ake farawa. Yanda mai risala yake fada, wal musalli yunaji rabbahu fa alaihi an yata'ahaba lizalika bil wuru'i aw bil tsuri in wajaba alaihi. Duk wanda zai sallah asiri yake, asiri zai da Allah. Ita sallah ta ƙunshi asiri ne da bawa yake da Allah, ganawa ce bawa yake da Allah. Shi yasa wajibi ne ya fara tanadin haka tun daga alwala. Tun daga alwala, shi yasa malamai da yawa suke cewa daga alwala ko daga tsarki ne ake barin sallah. Daga tsarki ne ake barin sallah. In ba tsaya an kyautata ba, ya yaushe sallar za ta kyautata? To Allah da in Allah ya nuna mana za mu tashi ne akan wannan babi mai girma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
باب فرض الوضوء.
Wannan babi ne a cikin farla alwala. Za a yi bayani a wannan babin akan wannan ibada muhimmiya da a musulunci aka sanya ta ita ce mafi buɗi ga mafi girman ibadu. Tunda a ibadu gaba ɗaya ba kamar sallah. Sallar nan ko an faɗa cewa in za a yi ta to a yi alwala, lalle ne a yi alwala, ba a yin sallah ba alwala. Sai wanda yake ba zai iya amfani da ruwa ba ko ya kasa samun ruwa.
قال الله تعالى
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wato shi asalin lafazin wuru'u wato an ɗauko shi ne daga wara'atu, wara'atu kyau kenan ko tsafta, ko tsafta. Shi yasa wuru'u asalin ma'anarsa a lugha shine tsafta, tsafta.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم.
ya wa'anda yake sun ba da gaskiya, Allah na umartar ku duk sanda kuka yi nufin tashi don ku yi sallah, to wajibi ne a kan ku ku fara wanke fusakunku,
إلى قوله تعالى:
ku wanke hannayenku kuma ilal marafiki zuwa kusassarin hannu, wamsahu bi ru'usikum, sannan kuma ku shafi kawunan ku, wa arjulakum ilal ka'bayn, ku wanke kafafunku kuma zuwa idanun sau. Wa in kuntum junuban, in kuna cikin janaba ne, fatahharu, wajibi ne ku yi wanka, ba alwala kawai ake buƙata daga gare ku ba a sannan, a'a, ana buƙatar sai kun yi wanka. Wa in kuntum mara, in kuma Allah ya sa ba ku da lafiya ne, aw ala safarin, ko kuna halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-ga'idi, ko wani a cikin ku ya je makewayi, aw lamastumun nisa, ko kun taba mata, falam tajidu ma'am, ya zama ba ku samu ruwa ba, fa taimamu sayidan ba, to sai ku yi nufi guri wanda yake tsatsarka, fa sau bi kuma aidikum min, ku shafa fusakunku da hannayenku daga gare shi. To Allah subhanahu wa ta'ala, kama a nan da aka ce aula muslimin nisa'a, an nisa'a kalma ce wadda take amma ta nuna kenan duk macen da aka shafa za a ce alwala ta warware.
ويزيد الله.
To amma a nan sai zamo illar sai ta yi tahasisin asalinta, shine can inda mai maraƙi so da yake faɗa wa qad tuhassisu wa qad tu'ammimu li asaliha lakinnaha la tuhrimu ko la tahrimu. Ita illa takan zo ta keɓance asalinta. Kama a nan me illa? Shine sha'awa, sha'awa. Shi yasa kenan sai matan da ake zaton sha'awa za ta afku gare su, ashe kenan shafar jikin wadda take zu Muharram, wadda ba aure tsakaninta da mutum, ba zai warware alwala ba. Kaga a nan illa ta yi tasisin asalinta kenan. Akwai kuma inda illa ta kan zo ta amimin asalinta, asalinta ya zo hasi, amma kuma ita sai ta zo ta yi ta amiminsa. To
ولكن يريد يطهركم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ba nufinsa ba ne ya sa muku kunci a addininku. Ba ana nufin a sa muku kunci a addininku ba, yanda tafi da shi zai gagare ku, a'a, ba don haka aka shar'anta addinin ba, an shar'anta muku addinin ne don ku yi biyayya ga Allah, ku samu kusaci da Allah. Allah subhanahu wata'ala abin da yake nufi ya tsarkake ku, nufinsa ya cika ni'imar da ya gare ku, ko dai ku kwa gode wa ni'imomin da ya muku in ya so a ƙara muku ni'imomin, tunda duk ni'imar da bawa ya za ya godewa Allah ƙara masa zai. To, an karɓo daga Abi Huraira Allah da gare shi, ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hakika al'ummata
عن أبي هريرة قال رسول إن أمتي يوم القيامة غرا محجلين
ana kiran su ranar alkiyama alhali suna masu haske a beban yi wa sofa ne daga gurabun alwala inda suke wankewa yayin alwala, wannan gabobin sai su tashi suna masu haske a ranar alkiyama.
من آثار من استطاع منكم أن
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya sami iko a cikin ku ya tsawaita gabarsa ta alwala falyaf'al, ya aikata.
متفق.
Hadisin nan da Buhari da Muslim sun ruwaito shi, aka samu bambancin fahimta me ake nufi da tsawaita gaba ta alwala. Wasu malaman suka ce wajen wanke gabar a ƙara. Misali, kamar wajen wanke kafa a kawo hamma gyanggyama a huce idan sau ko a ɗaga ma daga haka. To wasu malaman da yawa suka ce abin da ake nufi kenan da wannan. Malikawa kuwa su daman da yake yana daga cikin asalin su saddu zara'i, dan wani an ce masa a ƙara din ba a san iyaka inda zai ƙara ba. Wani da an buɗe masa kafar ƙarawa sai ta ƙarawa ma ba kai ba gindi. Sai suka ce fassarar wannan abin da ake nufi da tsawaita gabar alwala shine kafin mutum ya yi alwala ya zamo gaɓoɓin nasa ya kiyaye su. Domin idan ya zamo gaba ta mutum kafin ya yi alwalar ya kiyaye ta, bai aikata abin da ba daidai ba da ita, to shikenan in yi alwalar sai alwalar ta fi daɗewa a jikinsa. Kamar waje ne wanda yake daidai, yanzu aka yi masa fenti ko aka yi masa farar ƙasa sai a ga ya fi daɗewa, amma idan ya zama waje ba daidai yake ba aka ƙara, ai wani ma baya kamawa. Suka ce to ita alwalar ta jikin mutum kamar haka take, ka ɗaga idanunka ka dubi abin da yake haram, ko ka buɗe bakinka ka yi magana abin da ba daidai ba, sannan ka zo ka wanke wajen alwala, to wannan alwala ina ta samu wajen zama? Ai ba ta samu mazauni ba, kana yi alwala tana zare jikinta. Amma idan kafin kai tunanin cewa ga wata ibada babba da za ka yi da wannan gaba, ka kiyaye gabar taka, kai alwalar, to can da kai alwala hasken wannan alwalar sai ya daɗe a jikin wannan gabar, saboda ba gabar da ta aikata saban Allah ba ne. Har ta gaba da hasken alwala sai hasken ya daɗe, amma gaba na ɗauke da saban Allah kuma ina hasken alwala ya ga ta zama. To muttafaqun alai, Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنه
An karɓo daga Abi Huraira dai ya ce na ji badadi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato ma'anar Khalil al-mahbubu allazi tahallala mahabbatuhu al-qalba, masoyi wanda sansa ba inda bata shiga a zuci ba, soyayyarsa ba inda bata shiga a zuci ba, shi yasa ake ce masa halilu. Kad tahallalta maslakar ruhi minni wa faliza summiya al-khalilu halila. Fa iza ma nadaktu kunta jalisi wa iza ma sakatu kunta al-anisa. To
يقول
yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce adam mummuni, ado a jikin mummuni tana kaiwa
حيث يبلغ القلوب.
inda alwalarsa ta kai, duk inda alwalarsa ta kai to haka adansa yake kaiwa a cikin aljanna.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
عن عثمان بن
An karɓa daga Sayyidina Usman dan Affan Allah da gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk yayi alwala ya tsaya ya kyautata alwalar tasa, zunubansa za su fito daga gaɓoɓinsa har dai a ƙarshe ya zamo ta fito daga ƙarƙashin ya wato farcensa, sai a ƙarshe ta fito gaba ɗaya daga ƙarshen farcensa.
يشهد. رواه مسلم.
Wato malamai da yawa suka ce abin da ake nufi da wannan ƙananan zunubai. Yadda mai Jawhar Tauhid yake faɗa wa bistinabin lil kaba'ir tufaru saga'irun wa jalwuru yukaffiru wa ja alwuru yukaffiru, ya zo cewa alwala na kankare ƙananan zunubai. Matuƙar mutum Ba a kada manyan zunubai, alwalar da yake sai ta zama sababi ga kankare duk ƙananan zunubansa. To da aka ce wato zunɗa za su fito majazi ne, saboda ai zunuban nan ba dukuna ba ne, jiki shi ke fitowa ko. To wannan da aka ce za su fito ana nufin wato cewa za a gafarta masa su, ya zama kamar baya tare da su, shi yasa kinaya ne daga gafarta ta. To an kabo dai daga Sayyidina Usman, Allah ya dagare shi, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala kamar alwalan nan da kuka ga na yi.
وعنه قال: رسول ثم قال:
Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi alwala kamar yadda na yi ɗin nan, a gafarta masa abin da ya gabata daga laifuffukansa.
من توضأ فله ما كانت الصلاة.
Sallar da zai yi da tafiyar da zai yi zuwa masallaci duk sai su zamo daɗi ne gare shi, ba za a taɓa su ba ma wajen gafarta masa, su wannan sai zamo lada ne kawai aka ƙara masa. To rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي هريرة
An karɓi daga Abi Huraira, Allah da gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
رسول إذا تورع العبد المسلم
idan bawa wanda yake musulmi yayi alwala ko bawa wanda yake mummuni yayi alwala, ya wanke fuskarsa yayin alwalar,
أو المؤمن أو من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه
malama'i sai duk wani zunubin da ya aikata da fuskar duba da idanunsa ya fito da tare da ruwa. Ruwan wanki wannan yana fitowa, zunuban na fitowa.
أو آخر قدر.
Ko tare da ƙarshen ɗigowa ta ruwa.
فإذا غسل بيده
Ya daihi idan ya wanke hannayensa
خرج من يديه كل خطيئة.
sai kowane zunubi kana ba da shata ya dawo da hannayensa suka aikata su fito daga hannun nasa ma'alma'i tare da ruwan aw ba ƙahir ƙarar ma'i ko da ƙarshen ɗigon ruwa.
فإذا غسل رجليه
Idan ya wanke kafafunsa duk wani zunubi da kafafunsa suka taka zuwa gare ta sai su fito tare da ruwan ko tare da ƙarshen ɗigon ruwan.
خرجت كل خطيئة أو آخر حتى يخرج.
Har dai a ƙarshe bawa ya fito ya tsabtata daga zunubai gaba ɗaya, ba wani zunubi tare da shi.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وعنه
An karɓo daga Abu Huraira cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je makabartar mutan Madina, wato Baki'a.
أن رسول الله قال:
Yace assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Gaisuwa aminci tabbata gare ku ya gidan jama'a wanda suke mummune. Hakika mu ma masu ruskuwa ne da ku in Allah ya so. Abin da yasa aka kawo istisna'in tare da cewa ita mutuwa ba kokonto, ai kowa ya tabbata cewa zai mutu, balle wanda yake mumuni, balle fiyayyen halitta wanda ya fi kowa sanin Allah. To amma aka kawo insha Allah, abin da yasa dan neman albarka da kuma bin umarnin Allah, dan Allah ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Da abin da zaka yi kace insha Allah, insha Allah. Kuma an ce fadar haka bawa ya saba wa kansa insha Allah ai abu ne mai kyau. Domin bawa magana da ya ma ce insha Allah ai magana ce wadda take mai kyau. To kuma wasu suka ce ma'anar istisna'in shine cewa in Allah da inda aka binne kuɗin nan wato a Madina mu ma a nan za a binne mu. Shi yasa ashe cewa insha Allah din yara ta ne ba da ita mutuwar ba, a'a da binnewa a Madina, da a gaba da cewa binnewar a Madina. Wadittu garra Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na so ina ma a ce mun ga ƴan uwanmu, ina ma a ce na ga ƴan uwana.
رأينا إخوان. قالوا:
Sahabban da suke wajen sai suka ce
أولسنا إخوانك يا رسول؟
a ya Rasulullahi, mu ɗin nan ashe ba ƴan uwanka ba ne? Ka ce ina ma a ce ka ga ƴan uwanka, to mu da ka gani fa gashi muna tare da kai, ashe mu ba ƴan uwanka ba ne?
قال:
Sai manzo Allah ya ce a ku ai sahabbaina ne.
أنتم أصحاب وإخواننا الذين لم
Ƴan uwanmu wa'anda ba su riga sun zo ba, nan gaba ne za a kawo su. Za su zo ya zama ba abin da suka sa a gaba irin san annabi sallallahu alaihi wasallam. Alamar wa'annan ƴan uwa na annabi kenan sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa cewa ƴan uwansa ne, yana burin ina ma a ce ya gansu. Yanda zai zama ɗaya daga cikin su duk abin da ya mallaka ma in aka ce ya bayar akan ya je ya ziyarci annabi sai ya ga ai shi yayi daidai, ba zai ji tsoro ba. Gashi yanzu alhamdulillah da Allah ya azurta bai da san annabi Sai a ta ƙara tsawwala kuɗin tafiya Maka, amma kuma tare da haka mutane wannan soyayya ba ta barin su su kasala. Duk tsawwalawa da za a yi sai a ga ai ana biya ɗin da ya aje ɗin. Sai ma masu tsawwala ma suna tsawwalawa ne da niyyar wai ka aje, sai ya zama kunya suke ji. Dan masu zuwan kamar ninkuwa suke koyaushe, kaga alamar soyayya annabi kenan sallallahu alaihi wasallam.
قالوا: كيف تعرف من لم يأتوا بعد من أمتك يا رسول الله؟
Sahabbai suka ce da shi, ya Rasulallah, a ranar alkiyama da yaya ne kake gane wa'anda ba su riga sun zo ba, wanda baka gamu da su ba a cikin al'umma ka? An yi tashin alkiyama al'umma ka wasu da yawa bayan ka za su zo, to da ya za ka gane su a cikin taro? Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال: وأرأيت رجلا له خيل غر محجلة بين ظهري خيل بهم
buhumin ala ya arifa khailahu.
لا يعرف خيله؟
Ku faɗa mu, ku bani labari, da a ce wani mutum yana da dawakai, dawakan nasa masu haske masu sofa ne, suka shiga cikin wasu dawakan wanda suke baƙaƙe baƙiƙirin, yanzu ba zai iya gane nasa dawakan ba a cikin wayannan, dan su shiga cikin wannan sai su bace masa?
قالوا: بلى.
Sai sabai suka ce a ƙwarai ko zai iya gane nasa, zai iya gane nasa ya Rasulallah.
قال:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai al'umma ta abin da zan gane su za su zo ranar alkiyama suna masu haske a beban yi wa sofa ne daga gurabun alwala.
فإنهم يأتون وأنا فرطهم على الروح.
Ni ne zan riga su zuwa in jira zuwan su tafkina. In jira zuwan su tafkina, wato haudu ɗin nan shine kausaru wanda aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam alkawari da cewa an bashi. Ka tabbatar masa ma cewa an bashi tun a nan duniya, wanda aka sami saɓani tsakanin malamai shi tafkin nan kafin a hau siraɗi ne za a fara sha daga gare shi, ko sai an gama hawan siraɗi, ko ma tafkin har guda biyu ne, akwai ɗaya kafin hawa siraɗi, akwai ɗaya kuma bayan an gama ƙetare siraɗi kafin a shiga aljanna, yanda wato Shehu Muhammadu Wali yake faɗa a Manhalatut Tauhidi, wa kaunuhu ba'da qabla siradi naridu aw ba'du aw zani ma'a zal ajwadu, wa kaunuhu qabla siradi naridu aw ba'du aw zani ma'an zal ajwadu. Yace siradi wasu sun ce kafin siradi ne, wasu sun ce sai bayan an gama ƙetare shi alkausara tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ce kafin siradi ne, wasu suka ce a'a sai bayan an gama, wasu suka ce ai duk guri biyun akwai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da tafki kafin hawa siradi, yana da wani tafkin kuma bayan an gama ƙetare siradi, wanda wannan shine zancen da mafi yawan malamai suka rinjayar, kamar Qurtubi ya rinjayar da haka. To an karbo daga gare shi ne Abu Sayyidina Abu Huraira cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
وأنه رسول لا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا
kuna so in faɗa muku abin da Allah yake shafe zunubai da sababin aikata shi, abin da in dai kun kula da aikatawa to lalle Allah zai shafe muku zunubanku, yake ɗaukaka darajoji kuma da shi.
ويرفع به الدرجات. قالوا: بلى رسول.
Suka ce ya Rasulallah, ƙwarai kuwa muna son ka faɗa mana wannan abu.
قال:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
باب الوضوء على المكاره.
shi ne cika alwala lokacin da ba a son taɓa ruwa. Mutum ba a son taɓa ruwa kamar ana sanyi, amma tare da haka ya tsaya ya alwalarsa cikakkiya. Jin sanyin ruwan bai hana shi ya tsaya ya cika alwalarsa ba. To wannan yana cikin abin da yake saboda kankare zunuban bawa.
وكثرة الخطى إلى المساجد.
Na biyu, yawaita taki zuwa masallaci, ya zama bawa yana yawan takawa zuwa masallaci. Shi yasa lokacin da Banu Salimata, wasu ne cikin Laraba Madina, wanda su unguwarsu tana can nesa da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce da annabi su suna son su bar gidajensu su zo su kafa unguwa sabuwa kusa da masallaci. Don koyaushe zuwa masallacin ya musu sauƙi. Don Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da su bani salamata diyarakum diyarakum tukutab asarukum. Allah ya sauka da gaskata wannan inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Allah yana rubuta duk takin da bawaye zuwa masallaci, ana kankare masa zunubi, ana ɗaukaka matsayinsa da shi, ana bashi godiya daga Allah akan duk takawar da ya yi zuwa masallaci. To
والصلاة بعد الصلاة.
sai kuma abu na uku shine bawa ya yi sallah ya zauna a wajen da ya sallar yana sauraron wata sallah. Zaman sauraron sallah abin da a yanzu wato ya zamo ya gagari mafi yawan mutane musamman matasa. Sallah kanta mai wakaci ma an yi iƙamata ba himma ake gaggawa zuwa ba, sai an ji liman ya yi ruku'u ko yana dab da ruku'u sannan kuma a taho a guje a ce wai da haka za a tarar, wanda an faɗi farla da yawa a ce mutum ya daɗe duk sanda za a yi kabara harama a masallaci da shi ake, liman yana kabbara harama shi ma yana kabbararsa. An faɗi farla mai yawa, an faɗi matsayi mai yawa, tanadi ne babba, baka san sanda za a rubuta karɓa ga sallar nan ba. Wani lokacin ta yi farkon sallar yayin da aka yi kabbara harama a sannan ne Allah zai ce ya karɓi sallar nan, ya karɓi duk wanda suke cikin sallar ma a sannan. Kai ka ce ai ba komai, ko da liman ya yi ruku'u in ka zo ka same shi dai a ruku'u ai ka samu raka a sallar ka ta cika bayan an gama abin da aka yi. Bayan an gama abin da aka yi shi yasa ai koyaushe inna lirabbikum fi ayyami daharikum nafahatin ala fata'arraru laha. To mutum kuma a ce yayi sallah ya zauna ma a ce har sai an wata sallar, ai shi ma yana cikin abin da yake kankare zunubai, yana cikin abin da ake sa a ɗaukaka darajojin mai aikata haka.
فذلكم الربا.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya isa ribadi. An faɗa cewa ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabidu wa rabidu. To ko baka je wancan ribadin ba, wannan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ribadi ne. Kai sallah ka zauna sai an yi wata sannan zaka tashi daga wajen.
فذلكم الربا.
Wannan ribadi ne.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Wato a ruwayar Muslim an maimaita wannan jumla ta ƙarshe sau biyu ne. A ruwayar Muwaɗɗa ma ko har sau uku aka maimaita. Fazalikumur ribadu, fazalikumur ribadu, fazalikumur ribadu. To an karɓo daga Abi Malik al-Ash'ari, Allah ya dagare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsarki wanda yake haɗa alwala, wanka da sauransu shine rabi ɓangare guda a imani.
عن أبي مالك. شطر الإيمان.
Ashe wanda tsarkinsa bai cika ba imaninsa babu rabi nan take. Nan take ya rasa imani.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Shi yasa wani masanin Allah yake cewa ni duk wanda zai lamince min ya tsaya kyautata tsarki to na lamince masa ko cewa lalle kafin ya mutu sai ya san Allah. In ya tsaya kula da wannan, a ce tun daga tsarki, wanke janaba da sauransu, yi amin wanke najasa a tufafinsa, wankan janaba da sauransu, duk ya kula da wannan, ya zamo yana zuwa da shi yanda ake nema, ba wani sakaci a ciki, ba takasiri a ciki, to lalle kan na lamince masa sai ya san Allah kafin ya mutu. Ashe kenan ba abin da yake cutar mutane da yawa tun daga tsarki ne ake barin sallah, tun daga tsarki ne ake barin sallah.
وقد سبق
Na? Eh, yake faɗa masa, amma ba wai yana nufin su kaɗai ba ma, ya ce ai kowa ma wanda zai kula da haka shi ya san sai ya san Allah kafin ya mutu. Eh, saboda sau da yawa daga tuzarta tsarkin ne ake tozarta sallah, an tozarta sallah ko ai an tozarta addini gaba da. To makasa baka hadisin nan ya gabata gare mu bidulihi da tsawonsa fi babis safari a babin haƙuri can a farkon littafin nan.
وفي الباب حديث عمرو بن أسماء
Abasata akwai hadisin Amr ibn Abasata a wannan babin.
رضي الله السابق
Allah ya dagare shi wanda yake ya gabata a ƙarshen babin raja'i.
في باب وهو حديث عظيم
Wannan hadisi na Amr ibn Abasata hadisi ne mai girma,
مشتمل على جملة
ya tarar da jumlolin alheru da yawa.
Wasu suka ce kamata ya da a ce Nawawi cewa yi wa kuma hadisa ne azimani.
نعم.
Saboda da wancan hadisin da wannan duk sun ƙunshi abubuwa da yawa. Da shi hadisin Abu Malik al-Ashari da shi hadisin Amr ibn Abasata din duk sun ƙunshi abubuwa da yawa wanda suke muhimmai.
وعن عمر بن الخطاب
An karbo daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah da gare shi.
عن النبي
Ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba ɗaya a cikin ku da zai alwala ya isa alwala tasa yadda aka ce, ko ya cika alwala,
ما منكم من أحد فيبلغ أو فيبلغ ثم قال
sannan kuma bayan ya gama alwalar ya ce,
أشهد أن لا إله إلا
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
الله ورسوله إلا فتحت له أبواب
Wanda duk yayi haka za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas.
يدخل من أيها شاء.
Ya shiga ta duk wanda yake so a ƙofofin nan takwas, wanda duk ya kula da haka a ranar lahira ƙofofin na aljanna duk buɗe masa za a yi, shi zai zaɓi wanda yake so, wanda yake so ya shiga ta ita.
رواه مسلم.
Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وزاد الترمذي.
Tirmidhi ya daɗe a tasar wayar Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka sanya ni daga waɗanda duk sanda suka yi laifi za su gaggauta komowa gare ka. Daman abin da ake nema daga bawa ko da ya yi laifin ya gaggauta komawa ga Allah sai Allah ya gafarta masa. Ka sanya ni daga waɗanda yake sun tsarkaka. To babu farlin azani.
وفضل
Babin farlar da take cikin kiran sallah.
عن أبي هريرة
An karɓi daga Abi Huraira, Allah da gare shi.
رسول
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce mutane sun san abin da ke cikin kiran sallah da kuma tsayawa a sahu na farko, sannan suka rasa hanyar da za su bi masu warware haka, don kowa cewa zai sai yayi.
الناس الصف الأول ثم لم يجد
Da a ce an san farlar kiran sallah ba wanda zai yadda a ce ba shi yake kiran sallah ba. Da a ce an san farlar da take cikin shiga sahu na farko, da ba wanda zai yadda a ce ya yi sallah ba a sahun na farko ba, sai dai abin a ƙarshe ya zamo ba yanda za a yi illa an yastahimu alai, sai dai a yi ƙuri'a. Sai dai ƙuri'a ta ayyana waye zai kiran sallar, ƙuri'a ta ayyana wa zai tsaya a sahun farko, da to lastahamu alai da ko sai dai a yi haka din. Dan ba wanda zai yadda a ce wannan babban lada ya kubuce masa.
ولو يعلمون ما في التهجير
Da a ce mutane sun san abin da ke cikin ɗaukan garji zuwa sallah, da sun tsere zuwa ɗaukan garjin zuwa sallah, mutum ya tafi sallah tun da wuri ba sai lokaci ya ƙure ba.
سبقوا إليه.
Ko da ya zo yana sallah a hanyoyi ma ga waje, so da zai zama a cikin masallacin ga waje, amma kuma rashin tafiya da wuri ya sa mutum ya tsaya ma daga baya baya. To duk rashin sanin ladan da ke cikin tafiya da wurin ne.
ولو يعلمون
Da a ce mutane sun san abin da ke cikin sallar isha da kuma sallar asuba na daga lada da farla, da sun je sallar isha da sun je sallar asuba ko da da jan gindi ne, ko da da jan gindi ne da sai sun je.
أتوهما. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
الاستهام.
Istihamu al-igtira yin ƙuri'a.
والتعجيل التبكير إلى الصلاة.
Tahjiru kuwa yin sammako zuwa sallah, ba wai sai lalle da rana ba. Ba sai lalle da rana ba. Asalin tahjiru ɗaukan garji wato tafiya da tsakiyar rana a tafi kamar sallar juma'a ko sallar azahar. To amma a nan ba wai ana nufin iyaka nan ba. A shi yasa kamar nan yana daga inda illa wato illa ta amimin asalinta. Shi yasa ko magarba ce ko isha mutum ya je da wuri, ya je da wuri. Idan da ya sa abin da yake cikin haka to da bayan da za a yi ya zamo ba hakan yake ba.
عن
An karɓi daga Sayyidina Muawiya, Allah da gare shi, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
سمعت المؤذن الناس أعناقا يوم القيامة.
masu kiran sallah sun fi kowa, sun fi sauran mutane tsawon a wuya a ranar alkiyama, wuyansu ya fi tsawo. Malamai suka ce wato akwai ma'anoni da yawa da aka bayar ga wannan kalma. Wasu dai suka ce su masu kiran sallah sun fi kowa sauraron samun rahamar Allah a ranar da aka yi tashin alkiyama.
Sai ya zama su suka fi kowa sauraron samun rahama. Shi yasa kaga wanda yake hangen abu shi ya fi kowa daga kai yana hanhangawa ko ma'anar wannan kenan in ji wasu malaman. Wasu kuma suka ce a'a, yawan abin da ake ba su ne na daga lada. Su duba nan su ga ladan su ne, su duba nan su ga ladan su ne, shi yasa suke daga wuyan nasu, su daga nan su duba wannan ladan, su daga nan su ga wannan tarin na ladan, duk an tattara musu ladan daban-daban, shine ma'anar tsawon wuyan nasu. Wasu suka ce a abin da ake nufi a ranar alkiyama lokacin da gumi ya gama mutane, ya zama wasu gumin yana nema ya kama bakin su ma. To amma su masu kiran sallah sai Allah ya sanya wuyansu ya tsawo, sai ya zamo ina wane gumin a ce ya tadda bakin su, wane gumin da ake ciki ya ce ya tadda bakin su. To wasu suka ce ma'ana zama wasu na da tsawon wuya shine cewa su shagabanni ne, jagorori ne a ranar alkiyama.
وعن عبد الله
To
وعن عبد الله بن عبد الرحمن
an kabar ga Abdullahi bin Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'ata cewa Aba Sa'id al-Khudri Allah da gare shi ya ce da shi,
أن أبا سعيد قال له إني أراك تحب الغنم.
hakika ni na ganka kana son ka je ka zauna cikin dabbobinka, na ganka kana da sha'awar fita zuwa ƙauye.
فإذا كنت في غنمك
Abinda zan umarce ka da shi duk sanda Allah ya sa ka tafi ka je wajen wannan dabbobin naka ko ka je ƙauyen da ka saba zuwa
أو بادية فأذنت للصلاة فارفع صوتك
kai kiran sallah, to ka ɗaga muryarka da kiran sallah.
فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن ولا
Lamarin da sha'anin aljanu wala insun ko mutane wala shay'un ko wani abu ko menene shi bayan da za a yaji amsa kowar muryar mai kiran sallah sai ko wannan da ya je shi din aljan din ne ko mutum ko wani abu daban ya shaida mai kiran sallah na ranar alkiyama cewa lalle na ai mummuni ne.
إلا شهد له.
Shi yasa ashe in kai kiran sallah a jeji abu ba da yawa suka je ka, bishiyoyi sun je ka, duwar watsu sun je ka, tsirrai sun je ka, duk wa'annan a ranar alkiyama zuwa za su yi sima shaida. Abu Sa'id al-Khudri ya ce sami'tuhu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ji wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi saɓani a nan iyaka ina ne ya ji. Ya ji cewa innahu la asma'u madasatul muwazzin ne zuwa ƙarshen kawai. Ko ya ji tun daga farkon inni araka tuhibbul ganama wal badiyata. To yanda shi mai wannan littafin ya tafi a kai shine cewa ta ƙarshen magana ta ƙarshe ce ita ce wadda Abu Sa'id ya ji daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Ta farkon kenan ba wai ya je ta ne daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, magana ce tasa ta kansa ya kawo ta dan ƙarin bayani. Wasu malaman ko kamar irin su Rafi'i su Gazzali to su sun tafi akan cewa ai gaba ɗaya maganar shi Abu Sa'id ya ji ta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga inni araka tuhibbul ganama wal badiyata. To ya Buhari ya rawaito hadisin haka, Imam Malik ya rawaito hadisin haka, Nasa'i.
نعم. عن أبي هريرة
An karɓa daga Abi Huraira Allah ya gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول إذا نودي بالصلاة
idan an kiran sallah adbara shaidanu, shaidan sai ya gudu alhali yana fidda rihi
وله حتى لا يسمع التاء.
dan shi baya son ya ji kiran sallah, shaidan baya son ya ji kiran sallah.
وإذا قضي النداء بلى حتى إذا سوي
Ana gama kiran sallah sai ya dawo kuma. Bis salati har yayin da aka yi kama sallah kuma sai ya sake guduwa dai.
بلى حتى إذا قضي
Har yayin da aka gama iƙamar sallah sai ya sake dawowa.
بلى حتى يعبر بين المرء
Wa nafsi sai ya shiga tsakanin mutum da zuciyarsa. Mutum yana ƙoƙarin zuciyarsa ta fuskanci ibada, amma shaidan ya zuga zuciyar ta bullo da abubuwa da yawa inda ba za ta fuskanci ibadar ba.
يقول
Ya ringa cewa da mutum tuna kaza, tuna kaza.
لمعلم
Limalam yazkur min qawlu. Abinda da can mutum kafin a fara sallar, kafin ya fara sallar bai tuna ba, amma yana fara sallar kuma sai ya tuna. Me yake kawo haka? Shaidan ne duk yake kawo haka dan ya rikitar da bawa.
حتى يظل الرجل
Har mutum ya zamo bai san raka'a nawa yayi ba saboda yawan tunani.
صلى
Tunaninsa ya sa ya mance ma raka'a nawa yayi.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin nan.
تسويب.
Abinda ake kira taswibu al-iqamatu iqama.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص
An karɓa daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah da gare su, cewa shi ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa in kun ji kiran sallah to kuma ku faɗi kamar yadda shi mai kiran sallar yake faɗa.
أنه سمع إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي.
Sannan kuma ku yi salati a gare ni. Shi wannan ne ya sa wasu cikin malamai suka tafi akan cewa baki ɗayan kiran sallah, tunda cewa ƙulu misla ma ya ƙulu, ma mausuliya ce ta nuna umumi min adawatul umumi, shi yasa su malaman suka ci tafi akan cewa dukkan lafuzan kiran sallah zai kwaikwaya. Amma wasu malaman da yawa sun tafi zuwa cewa in mai kiran sallah ya ce hayya ala sala, to shi zai ce hayya la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ne, saboda hadisin Muawiya wanda yake an fidda shi a cikin Buhari da kuma hadisin Sayyidina Umar wanda shi kuma a cikin Muslim aka fidda shi. Su wayannan hadisan guda biyu sun zo da wannan maganar a fili, shi yasa kenan sai a yi tahsisin asalin wannan hadisin da wannan, to da wannan hadisan guda biyu. To
له من صلى علي
lamarin da sha'anin bayan kun gama kwaikwayar mai kiran sallah ya kai ƙarshe, to ku yi min salati. Lamarin da sha'anin dukkan wanda ya min salati sau ɗaya,
صلى الله عليه بها
Allah zai masa salati da ita har 10.
ثم صلى الله لي الوسيلة.
Sannan kuma bayan nan ku roƙi Allah ya bani tsanantuwa, ya bani matsayi mai maɗaukaki.
فإنها منزلة في الجنة
Matsayi ne a cikin aljanna
لا تنبغي إلا لعبد من عباد
da ba wanda ta dace ya same ta sai wani bawa ɗaya kawai daga cikin bayin Allah.
وأرجو أن أكون أنا هو.
Ina ƙaunar ya zamo ni ne wannan bawan wanda zai sami haka.
ومن سأل لي الوسيلة
Wanda ya roƙi Allah, ya roƙa min Allah ya bani wasila, ceto na ta wajaba gare shi ranar alkiyama, lalle lalle ne zai sami ceto na.
فله الشفاعة. رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin, haka ma Imam Malik da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da sun da hadisin nan.
عن أبي سعيد
An kama daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah da gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم النداء
in kun ji kiran sallah ku faɗi kamar yadda mai kiran sallah yake faɗa.
قولوا كما يقول.
Shi ba da wannan hadisin ya nuna umumi, amma wancan hadisan guda biyu da aka ambata na Buhari da kuma na Muslim sun nuna tahasisinsa.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin, kuma Imam Malik ma ya fidda shi, haka nan masu sunanul arba'atu ɗin nan duk sun fidda shi, haka Ibn Huzaimata da Ibn Hibban da Tabarani to da Daraqutni duk sun fidda hadisin. To aka bar daga Jabir ibn Abdullah, Allah da gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
من قال حين يسمع
wanda ya ce yayin da ya ji kiran sallah ya Ubangiji, ya ma'abuci wannan kira wadda take cikakkiya da kuma ibada wadda za a tsaye da ita,
اللهم دعوة الصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة
ka baiwa manzanka annabinka tsanantuwa da fifiko, ka tsaye da shi matsayi abin yabo wanda kai masa alkawarinsa a sa an yaba a saka rabbuka maqaman mahmuda.
والفضيلة وبعثه محمد الذي وعدته حلت له شفاعة.
To wanda duk haka a ceto na za ta sauka gare shi a ranar alkiyama.
رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito hadisin.
وعن سعد بن
An karɓo daga Sa'd ibn Abi Waqqas, Allah ya dagare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ce yayin da ya ji mai kiran sallah ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sannan ya ce raditu billahi rabba wa bi muhammadin rasula wa bil islam dinan, to wanda duk ya haka a gafarta masa laifukansa.
من قال أشهد أن لا محمدا عبده ورضيت بالله محمد رواه مسلم.
Muslim ne ya fidda wannan hadisin.
وعن أنس
An karɓo daga Anas ibn Malik, Allah ya gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Addu'a ba a yin raddin ta tsakanin kiran sallah da iqama.
قال رسول الدعاء لا.
Da addu'a da yake an yi ta tsakanin kiran sallah da iqama, to addu'a ce wadda ba za a mai da ita ba, ma'ana za a karɓe ta. Illa iyaka karɓar tata bisa hikimar Allah da kaddarawarsa. Nan da yawa kai za ka roƙi abu wanda ma ba muhimmi ne gare ka ba, a karɓa addu'a. Allah subhanahu wata'ala a hikimarsa ya dubo cewa ga wani abu wanda za a baka ya fi ma wannan abin da kake roƙa. Ce to bara a baka wannan ɗin, amma kai saboda ƙanƙancin saninka ka ringa ganin kai dai tunda baka samu wannan abin da kai shi ne ka sa a gaba ba, ai ba a amsa addu'a ka ba. Sai a nan gaba ne kuma in ka gano cewa ai abin da aka yi ma ma ya fi ma. Yanda ya zo a sashen hadisai, a ranar alkiyama Allah subhanahu wata'ala ya tara bayi wayansu wanda suka daɗe suna addu'a, Allah ya karɓi addu'an nan, an tara musu matsayi daban-daban da sababin wannan addu'a. Wasu ko sun yi addu'a a nan duniya, an biya musu buƙatar tasu tun a nan duniya. Don aka ce da wayannan wanda su a nan duniya addu'a tasu kamar ba a amsa ba, an musu wani tanadi ne da ita a ranar alkiyama. Idan wayannan suka ga aka ce da su ku zo ku ɗau wannan saboda addu'a ku, to wayanda aka amsa addu'a tasu a duniya suka ga abin da aka ba su sai su ce ya Ubangiji, ya aka yi mana haka, mu ma me yasa ma buƙata ta mu aka biya mana a duniya? Ai da sai a bari yanda aka yi wayannan gatan nan mu ma a ce an mana. Shi yasa sai da na Umar yake faɗa, ni ba na kokonto in ne addu'a cewa Allah zai amsa. Abin da nake kokonto shine akan na yi addu'ar ko ban ba. Amma dai ba wai kan cewa Allah zai amsa ba. Allah da ya faɗa cewa ujibu da awatar da'i, ujibu da awatar da'i, ai lalle Allah ya amsa, sai dai kai ka bincika ka ga kayi addu'a ka zo da ita daidai ko baka zo da ita daidai ba, amma tabbas Allah ya amsa, sai dai amsawar dangane da hikimarsa ne da nufinsa. To Abu Dawud da Tirmidhi sun ruwaito wannan hadisin, haka da Nasa'i ya fidda shi amma a kubra ɗinsa, ya ce hadisi ne kyakkyawa shi Tirmidhi. To alhamdulillah, sai ta ba. Wabil ba to wabil Qur'ani imama yayi, akwai sashen ruwayoyi da ya zo da haka, amma ruwayar ingancin ta bata kai ba.
Qur'ani akan wa Imam.
Wannan shine iyaka wanda yake ya tabbata ta fuska kyakkyawa ko ingantacciya. Yawwa, amma akwai daɗin haka din.
Gama ko kuwa ana cikin kiran sallah?
Ai cewa aka tsakanin kiran sallah da iqama, kaga daga sanda aka gama kiran sallah aka gama amsawa mai kiran sallah, to duk lokacin ai addu'a ne har izuwa a fara iqama. Yawwa, shi ake nufi daga sanda aka gama kiran sallar aka gama amsawa mai kiran sallah, to shine lokacin yin addu'a kuma ya zo.
بسم الله الرحمن
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
باب فضل الصلاة.
To babu farlar da take cikin salloli. Wannan babi ne a game da farlar da take cikin salloli.
قال الله
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
haƙiƙa sallah tana hana mai yin ta yanda aka ce a yi, tana hana shi ayyuka munana, tana hana shi daga duk wani abin ƙi.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
Shi yasa wato matuƙar mutum zai zo da sallah yadda aka ce a zo da ita, aiko sai ta zamo sababin barinsa ga dukkan wani mummunan aiki. Wanda kaga yana sallah amma yana munanan ayyuka, to alama cewa bai zuwa da sallar tasa yadda aka ce a zo da ita. Amma matuƙar bawa zai zo da ita yadda aka ce ai sai ta hana shi. Shi yasa zo a hadisi, man lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkari lam yazal min Allah ta'ala illa bu'da. Wanda sallarsa ta hana shi ayyuka munana da duk wani abin ki ba, to wannan sallar bata ƙara masa komai ba da a wajen Allah sai nisa, sai nisa. To
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
ya an karbo daga Abu Huraira, Allah da gare shi.
قال:
Ya Abu Huraira ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ku bani labari da a ce akwai ƙorama
سمعت رسول رأيتم لو أن نهرا بباب أحد
a ƙofar gidan ɗaya daga cikinku, kullum mutumin nan zai fito ya shiga cikin ƙoraman nan da take ƙofar gidansa ya yi wanka har sau 5.
يغتسل منه كل هل يبقى من درنه شيء؟
Yanzu wannan a ce akwai wata dauɗa da za ta saura a jikinsa?
Wanda zai shiga sau ɗaya, ya shiga biyu, ya shiga uku, ya shiga huɗu, ya shiga biyar, kullum haka yake. Wankan nan guda biyar zai sa a ce wata dauɗa ta saura a jikinsa, zai bar wata dauɗa a jikinsa?
قالوا:
La yabqa min daranihi shay'un. Sai sahabbai suka amsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk mai haka ai ba abu zai saura daga daudarsa, ba za a same shi da Dauda ba.
قال:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
ذلك مثل الصلوات
wannan shine kwatancin sallolin nan guda biyar. Sallolin nan guda biyar duk wanda ya lizimce su sai zamo ya shafe duk zunubansa.
يمحو الله بهن.
Ubangiji yana kankare, yana shafe zunubai da sababinsu.
متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisi. Shehu Muhammad Tijani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa a nan daga wannan hadisin za mu gane cewa ita sallah fa ana buƙata a zo da ita yanda aka ce. Domin kamar wannan wankan da a ce mutum kullum shiga zai kawai ya jika jikinsa ya fito. Ya shiga ruwa ya yi facam-facam da ruwa sai kuma ya fito. To yanzu wannan akwai daudar da za ta fita daga jikinsa? Ai ba daudar da za ta fita, amma ka ga wankan da yake an yi an dirje an dirje shine yake fidda dauɗa. Amma ba wankan da aka yi jika-jika ba, wannan ai ba zai fidda dauɗa ba. Daudar tana nan, sai ma watakila ta ƙara muni. Abinda ya ɓuya a cikinta an tada shi da sababin ruwan nan da aka zuba. Ba wanke shi aka yi ba, an tada shi ne. Shi yasa ashe sallar nan dole sai an kula da ita da tsare-tsarenta. Ba wai kawai zuwa da sallar haka shine abin buƙata ba, a'a, a zo da ita yanda aka ce. To, an karɓar daga Jabir ibn Abdullahi, Allah da gare shi.
وعن جابر
Jabiru ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yanda za a kwatanta sallolin nan guda biyar kamar ƙorama ce da take gudana gamarin wanda yake sha kai kuwa, ƙoraman nan ta sha kai, ruwan ciki mai yawa ne, ba wai ɗan ƙanƙanin ruwa ba ne wannan ka fara ma dauɗa ciki ce za ta taso, a'a, ruwa ne mai yawa da yake gudana, wato gamur shine ruwa wanda yake mai yawa.
الصلوات الخمس مثل نهر جار على باب.
Inda algamru ma'un gazura, gimru ko shine ma'abucin kulli, wato gimru aboki ko mutumin da yake ma'abucin kulli, abokin gaba ko ma'abucin kulli. Gumru kuwa wawa kenan, gumru wawa kenan, shi yasa yana cikin musallasa. Da a ce akwai ƙorama wadda take ta sha kai tana gudana a ƙofar gidan ɗayanku, ya ga tasiluminu yana yin wanka daga ƙoraman nan a kullum sau biyar.
رواه مسلم.
Ya wannan zai bar wata dauɗa gare shi? Ai haka ma sallolin nan guda biyar. Algamru, gamru ɗin nan, wato wani hadisin Muslim ne ya ruwaito shi.
نعم، بفتح الغين.
Ya zo da fatar gaini wadda take mai ɗigo, mai yawa kenan, inda kisra ne shine gaba ko kulle, da ramma kuwa shine wauta.
الكثير.
To,
وعن ابن مسعود رضي الله عنه
an karbo daga Abdullahi Masudin, Allah da gare shi, cewa wani mutum
أن رجلا أو من امرأة قبلة
ya sumbanci wata mace wadda ba tasa ba.
فأتى النبي صلى الله عليه وسلم
Sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba.
فأخبره.